Ta gurin haɗa aure mun samu nasara sosai, sai dai mu ce alhamdulillahi. Domin idan ba zan manta ba, ko a cikin dab da azumin nan masu buƙatan aure sun fi 50 wanda suka zo, wasu a ofis, wasu gida, wasu a waya suka mun magana. To alhamdulillah, dab da azumin nan gaskiya an ɗaura aure da yawa ta wannan sanadiyar foundation ɗin namu. Eh to, marayu da marasa ƙarfi, misali 'yan anguwa, yara wanda suke talla ba sa zuwa makaranta, muna tsamo su mu sa su. Muna da makarantar da muke kai yara kyauta, ana ba su ilimi na islamiyya kyauta. Har yanzu idan akwai masu buƙatan aure da gaske, hanyar mu a buɗe take. Muna da mata masu mutunci, masu aminci, wanda su auren suke so. Sannan kuma muna da maza masu mutunci wanda suka san darajar mata, su ma auren suke so, suna neman mace ta gari. Kamar yadda kuka sani, sunana Hauwa Abubakar Jumare Bamalli. Mu ne muke da gidauniya na Jidda Jumare Foundation. To alhamdulillah, wannan gidauniya tamu da ta Jidda Jumare Foundation, muna haɗin gwiwa ne da Juwairiya Memorial Foundation. Dukan muna zaune ne a Kadore, a kusa da Daɗin Kowa, insha Allah. Eh, wannan foundation ɗin namu, kamar yadda kuka sani, tana koya ma mutane marasa aikin yi, marayu, marasa ƙarfi, tana koya musu sana'a domin su dogara da kansu saboda rage raɗaɗin wannan yanayi da muke ciki. Eh to, marayu da marasa ƙarfi, misali 'yan anguwa, yara wanda suke talla ba sa zuwa makaranta, muna tsamo su mu sa su. Muna da makarantar da muke kai yara kyauta, ana ba su ilimi na islamiyya kyauta. Sannan ba su da lafiya, muna da asibiti da muke duba marasa lafiya, shi ma muna duba su kyauta. Sannan kuma muna koya musu sana'o'i na hannu don su dogara da kansu, kaman ɗinki, fenti, catering, gyaran kai, ƙunshi, turaren wuta da dai sauransu. Idan muka koya musu, misali mace ce an koya mata irin haɗa turaren wuta da wasu abubuwa na chemical, so muna ɗaukan jari ɗan daidai gwargwado wanda bai kai ya kawo ba, mu ba su su juya. Kuma alhamdulillah, idan muka bibiya kan muna ganin suna ci gaba. Sannan kuma kamar irin maza, in muka kai su aka koya musu su kafinta, fenti haka, idan muka samu aiki, saboda muna da kamfanin haɗa fenti da ma'aikata haka, so in aka samu aiki, su wanda muka koya mawa su muke kira su je su yi aikin domin su samu abin da za su dogara da kansu. Akwai wanda sun san muna yi, za su zo har gida su ce suna neman taimako. Akwai wanda kuma ana tare da su a anguwa, an san suna cikin wani hali, suna neman taimako. So a haka za mu zo mu same su. In ba sa zuwa makaranta, mu ce in suna son makaranta su zo, ga makaranta kyauta za mu ba su, sannan ba su shawarwari inda za su tafiyar da rayuwarsu cikin yardan Allah, rayuwarsu ya zama abin koyi. Eh to, alhamdulillahi, mu dai daman tun kafin wannan lokaci muna tare da abin da za mu, saboda mun san muna da mabukata. So tun kafin wannan lokaci ya zo dama mun tare da abin da za mu tanada. To sai dai an ce wai kogi bai ki daɗi ba. So idan da mai buƙatar kawo mana nashi tallafin, so za mu sa number wayar mu, zai iya samu a number wayar mu ko kuma a office ɗinmu na Jidda Jumare Foundation wanda yake Kadaure kusa da Daɗin Kowa, Kaduna. Duk dai wannan aikin da muke a ƙarƙashin Jidda Jumare Foundation, muna da haɗin gwiwa ne da Juwairiya Memorial Foundation wanda muke nan a Kadora Bus Stop kusa da Daɗin Kowa a nan cikin garin Kaduna. Gaskiya ta gurin haɗa aure mun samu nasara sosai, sai dai mu ce alhamdulillahi. Domin idan ba zan manta ba, ko a cikin dab da azumin nan masu buƙatan aure sun fi 50 wanda suka zo, wasu a ofis, wasu gida, wasu a waya suka mun magana. To alhamdulillah, dab da azumin nan gaskiya an ɗaura aure da yawa ta wannan sanadiyar foundation ɗin namu. Har yanzu idan akwai masu buƙatan aure da gaske, hanyar mu a buɗe take. Muna da mata masu mutunci, masu aminci, wanda su auren suke so. Sannan kuma muna da maza masu mutunci wanda suka san darajar mata, su ma auren suke so, suna neman mace ta gari. Gaskiya mun yi gwaji na dab da azumin nan, watan nan da ya wuce, idan ba zan manta ba, akwai wanda aka yi gwaji, gwajin mutane shida aka yi. Guda huɗu an same su daidai, biyu an yi aure, ɗayan da ba a yi auren ba har yanzu, guda biyu kuma an same su da HIV, mazan kenan. So wannan an dakatar da wannan, suna nan a gefe. In muka samu mace mai HIV za mu haɗa su. Tabbas suna cin ƙa'idodinmu, domin idan ka zo muna da asibitinmu da za a tura ku, za ku je ku yi general check-up saboda a tabbatar dukan ku lafiyayyu ne. Gaskiya muna da wannan tsari, dan idan kika zo kika ce mana kina neman mijin aure, sai mun bi diddigi mun tabbatar da gaske kike kuma auren kike so, tsakaninki da Allah zaki zauna ki yi.
Ki ibada, domin aure ibada ne. Sai mun miki nasiha, mun tabbata ke auren kika nufa, ba wai a je a aure kwana 2 a zo a samu matsala ba. Haka shi ma ɓangaren namiji, sai mun yi binciken mu, mun ga inda kake aiki, mun ga iyayenka, mun tabbatar aure kake so, kuma muna da lauyoyi saboda gudun abin da zai je ya dawo. Eh to, alhamdulillahi, idan da akwai wanda yake son ba da gudunmawa a wannan gidauniya tamu, misali yanzu watan azumi ne, watan samun lada ne, akwai mabukata da yawa, akwai wanda za su ɗauki azumi su yi sahur ba su ci komi ba, a zo a yi buɗe bakin ma abin da za su ci ya gagare su, suna nan da dama. So idan da masu son su ba da wannan tallafi domin ladan ya ishe mu gaba ɗaya, za mu sa numban waya, za ku iya kiran mu, ko kuma muna da page ɗinmu a Facebook, Jidda Jumare Foundation, ko office ɗinmu da yake Kadaura Bus Stop kusa da Daɗin Kowa, insha Allah. Kaga wannan haɗin gwiwan da muka yi tare da mu Jidda Jumare Foundation tare da Juwairiya Memorial Foundation, kaga duk abin da muke yi muna tafiya ne tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, suna yi muna yi, mun haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da mu da su domin mu ceto al'umma a cikin wannan raɗaɗi da muke ciki. Eh to, alhamdulillah, godiya ta shine mu dai wannan foundation, tun da muka buɗe wannan gidauniya, muna samun dai gudunmawa na shawara, shawarwari haka da addu'o'i na bayan Allah, amma dai taimako na kuɗi ko na wani kayan abinci tukunna dai ba mu fara samu ba. Duk abin da muke yi a aljihunmu muke yi, ko in ce aljihuna nake yi. To amma da haka dai ina miƙa godiya ga iyayen gidanmu wanda suke taimaka mana da shawarwari da addu'o'insu, wanda muke tunanin nan gaba insha Allahu za su taimaka mana da abin da suke da shi. Kaman ina da malami na, Shehu na, Sheikh Imam Mansur, kullum cikin fatan alkhairi yake mana a duk inda yake. Sannan muna da yayana Honorable Ibrahim Alhassan ɗan Inda, shi ma muna godiya da shawarwarin shi da addu'o'in shi da yake mana. Sannan muna da Arewa Cohesion Peace Unity Development Initiative, kuma muna godiya da irin gudunmuwan da kuma kuke badawa, muna godiya.